إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, wanda ya daidai da 15 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Jiya mun yi babi mai tsoratarwa dangane da ƙwacin ƙasa, ko? Ƙwacin ƙasa da abin da masu kama da ita. Duk abin da ba halalin ka ba to ka bar shi. Musamman ƙasa, mun ji cewa mutum ya ci iyaka ko ya ƙwace filin wani ko gonar wani ko gidan wani ba ƙaramin laifi ba ne, ko? To Allah ya tsare mu. Yau za mu tashi wani babi kuma. Yace at-tarhibu min al-bina'i fawqa al-hajati tafakhuran wa takathuran. To fa. At-tarhibu, babi na yau tsoratarwa yake yi, min al-bina'i, daga gini, fawqa al-haja, saman buƙata. In mutum zai yi gini, ya yi gini gwargwadon bukatarsa. In ka samu gida ka shige, ai ya ishe ka. Yadda in za ka ƙara mata kuma ta biyu, sai ka gina gida na biyu. In za ka ƙara ta uku, ka gina na uku. In za ka ƙara ta huɗu, ka gina na huɗu. Kaga wannan duk ba laifi ba ne. Amma mutum ya kama gine-gine, ya gina gida na, ya gina gida can, ya gina gida can, ko ina yana da gida. Wasu saboda hauka har barin garinsu suka yi su tai wasu garuruwa su yi gida. Nan Sakkwato ka yi gine-gine, ka tafi Abuja a gina, a tafi Kaduna a gina, a tafi Kano, a tafi Lagos, a tafi ina, ko ina akwai gidaje. Wani Wasu ma ba ma Najeriya ba, wasu har wajen Najeriya suna da gidaje. A tafi Ingila a sayi gida, a tafi America a sayi gida, Dubai a sayi gida. To duk me bawa Allah zai da waɗannan gidajen? Ka je ka sayi gida Dubai, ka sayi gida America, ka sayi gida Ingila, ka sayi gida ina, kuma ka zo Najeriya ka zauna. To me amfani wa'ancan gidajen? Kaga iyaka ka sai maturawa, sai ka samu wani bature ka bashi kalihu ya kullum ma da shi. Ko? Me zai kama ya ma ciki? Sai ya kama sha ma giya cikin gidan, ya yi ma zina cikin gidan, tunda su ba addini gare su ba. Eh? In ma Kirista ne, ya kama ya ma coci cikin gidan. Kai kana nan ka buɗe baki, ai yana da gida Ingila. To me amfani kana Najeriya amma kai gida Ingila? Tunda kai ba Ingile ba ne. To Allah ya shiryar da mu. To yau babin mu kenan. At-tarhibu min al-bina'i fawqa al-hajati. Tsoratarwa daga yin gini saman buƙata. In za ka ba laifi ba ne ka gina abin da kake da buƙata. Amma dai ka yi gine-gine fiye da bukatarka, to wannan shi shari'a ta soka. Tafahuran, mutum ya yi gine-gine saman buƙata saboda alfahari, ai gida kaza gare ni. Wata kafuran da kuma neman tarawa. Amma wani shi kuma gidajen nan su nan ne hanyar abincinsa, nan ita ce sana'arsa, ya gidaje ya ba su a haya. To kaga irin wannan baya da laifi. Wanda ake nufi abin da gidajen da an ka hana tarawa, wanda ba haya yake ba su kuma ba wasu bayan Allah yake gina musu ya taimaka musu ba. A dai gina gida, wasu ma rufi suke. Iyaka kadangaru kawai sai kyanwa su ɗaya a ciki. An gina gida an rufe. Kai baka shiga ba, baka ba wani ya shiga ba. To kaga ya zama wastage, ya zama barna. To Allah ya shiryar da mu. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama zata yawmin id dala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaiha atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa illa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakhidhaihi wa qala ya Muhammad akhbirni anil islam, har zuwa ƙarshe ila akhiril hadith. Yace hadisin mu na yau an karɓo shi ne daga sayyidina Umaru dan Khattabi, yadda Allah tabbata gare shi, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na biyu, kuma surukin manzon Allah, kuma babban abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace an karɓo wannan hadisin daga Umar dan Khattabi, yadda Allah tabbata gare shi. Umar ya ce bayyana ma nahnu inda Rasulillahi zata yawmin, wata rana muna nan wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, id dala alaina rajulun, sai dai wani mutum ya bullo muna. Sai ga wani mutum, shi wannan mutumin da ya bullo shadidu bayadi thiyab, mai tsananin farin tufafi ne, tufafin sai yadda kasan balbela farikal, shadidu sawadi sha'r, mai tsananin bakin gashi ne, gashin sa yayi baki kirin. La yura alaiha atharu safar, kuma ba a ganin alama ta tafiya gare shi, ba da wata alama cewa matafiyi ne. Daga cikin alamomin tafiya kaga akwai kura, babu kura ga jikinsa, akwai ya mutsewar gashi. In mutum na cikin tafiya ina ya samu lokacin yin wanka balle ya kumbin, sai gashin sai ya mutsurtsuke. Eh, to babu wannan. Sannan babu alamar gajiya tare da shi. Sannan babu mai kuma, sannan babu gumi. Duk dai wata alama da ake iya gano wannan matafiyi ne, to bai da ita. Sannan kuma mun tabbatar da ba dan Madina ba ne, don cikin mu ba wanda ya san shi. Kaga inda dan Madina ne bai yiwu a ce duk taron mummunan majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya san shi. Eh, kaga akwai ban mamaki ga wannan mutumin. Wala ya'rifuhu minna ahad, kuma sannan ba mutum guda da ya san shi daga cikin mu, duk ba wanda ya san shi. Hatta jalasa illa nabi, haka dai ya tako tiryan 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 Har ya zauna inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya iso inda Annabi ya zauna. Fa asnada rukubatai, sai ya jingina gwiwoyinsa, ila rukubatai, zuwa ga gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kyawun halin manzon Allah da kuma na sahabbansa. Yanzu wane shugaba ke jimirin yana zaune tare da mutane, baƙo wanda shi bai san shi ba, sauran waɗanda annan ba su san shi ba, ya iso har inda yake ya zauna, har ya jingina gwiwoyinsa da nashi? Ai ka san in basaraken gargajiya ne, yanzu wani dogari na kwaɗa ma bulala. Ya za ka mace ma sarki haka, haɗa gwiwa ka da ta sarki? In gwamna na kuma, 'yan sandan nan da annan zagaye da shi, mala'ikun nan masu AK-47, yanzu wani na kwala ma ita ga kai, ka mace ma His Excellency. Amma ji ya iso, baƙo ne, duk ba mu san shi ba, in ji Umar, amma ya to har ya kawo inda Annabi, cikin sahabbai ba wanda ya tsawace shi, tunda an san Annabi shugaban al'umma ne. Jama'a, shugaba ya sha makanci kansa daga al'umma, me amfanin shugabancin sa? To yan an zalunci wani talaka yana son ya kawo ƙara, ya zai yi? Ba a ganin ka. Kaga wannan ba shugabancin ƙwarai ba ne ko? Kaga wannan na nuna mana irin yadda majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam take buɗe, sannan kuma irin kyakkyawan hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su sahabbai kansu. Ko da Annabi bai magana ba, ya kamata nan cikin zuwa kai dole ja da baya, ya zaka zo ka mace manzon Allah haka? Ba wanda ya tsawace shi, don an san manzon Allah na kowa ne. Sannan da ganin mutum ya zo an san matsala ta kawo shi. Ina fatar kun fahimta. Sai dai Hausawa na cewa idan kiɗi ya canza, rawa ma sai ta canza. Kaga lokacinsu babu mugunta, ba ta yi yawa ba. Amma yanzu yana da haɗari ka bari baƙo ya mace maka. Yana da haɗari saboda mafi yawan baƙi da mugunta suke zuwa. Eh? Ya tsaya can ya faɗi buƙata ta yi. In wadda ke yiwa a yi, wadda ba ta yiwa a bashi hankuri ya ta tafiya. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci, su kuma sahabbai masu kyawun hali Allah ya ƙara yadda da su. Yace wala ya'rifuhu minna ahad, ba wani mutum guda da ya san shi daga cikin mu, hatta jalasa ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zauna inda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa asnada rukubatayhi, ya jingina gwiwoyinsa, ila rukubatayhi, zuwa ga gwiwoyin Annabi. Ya zauna irin zaman sallah. Dama kenan ya iska ma manzon Allah zaune, shi ma haka nan, shi ma ya zauna irin zaman tahiya, sai da ya haɗa gwiwarsa da ta Annabi. Kaga iyaka kusanci kenan ko? Wa wada'a kaffaihi, shi baƙon nan ya aza tafukansa, ala fakhizaihi, akan cinyoyinsa, yayi zama dai irin zaman sallah. Wasu kuma suna cewa ya aza tafukansa akan cinyoyin Annabi, ai bai ba da ma'ana ba wannan. Ya zo dai ya zauna kusa ga Annabi, sai da ya haɗa gwiwoyinsa da na Annabi, sai ya ɗauki tafukan sai ya aza bisa ga cinya. Kaga shi ma ya nuna mutum ne mai tawali'u. Ina fatar kun fahimta. Wa ƙala, sai ya ce, ya Muhammad, akhbirni anil Islam. To ina sallama? Baka yi sallama ba. Amma kaga Annabi bai tsawace shi ba, haka sahabbai ba su tsawace, baka yi sallama ba. A'a, baƙo ne fa, zuwa ya a karantar da shi musulunci. Wannan duka shi wanda ya zo tambayan nan mai ilimi ne, kuma da gangan abba yi sallama ba, kamar yadda masu sharhi ke cewa, saboda yana son ya yi camouflage, yana son ya yi shiga burtu, ya yi ɓadda kama, ɓadda kama, kada su gano shi. Kaga ya zo suran mutum, mala'ika ne kuma, ko mala'ika shugaban mala'iku duka Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne ya yi wannan shigar burtu, ya yi ɓadda sau, sai ya zo suran mutum. Ina fatar kun fahimta. Kuma baƙo. To kaga ya zo tambayoyi yake son yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ya ce, ya Muhammad, don in yayi sallama ana ce wannan ɗan birni ne, ya san addini. Amma sun yake nuna shi bai san komai ba, tambaya ya zo ya bashi amsa. To shi yasa ya ƙi yin sallamat. Kawai sai yayi irin yadda mutane ka san ba ƙauye shi ke, ina gidan wane, babu sallama, babu barka da yini, babu komi. To in ka samu ba ƙauye yi ma haka nan, kakka yi mai faɗa, nuna mai gidan. In ka nuna mai gidan, ka amsa mai tambaya ta, sannan in nasiha za ka yi mishi daga baya, ka yi mishi nasiha.
Amma bawan Allah, ka saba in ka iskan ma musulmi, kai ba musulmi ba ne, ya ce ni musulmi, to in ka iskan ma, in ka haɗu da musulmi, ayi sallama, zai ce to na gode. Amma in ka ce nasiha za ka fara mai, bai sauraren ka. Shamin kai da surutu, ina tambayar ka gidan wani ka in wa'azi nake sai in yi masallaci, in wa'azi nake so. Ina fatar kun fahimta. Kowane mutum ana mu'amala da shi ne gwargwadon wayewarsa, gwargwadon iliminsa, gwargwadon hankalinsa. Irin mu'amalar da za ka yi da mutumin birni kuma mai addini wanda ya fahimci addini tana da bambanci da wanda za ka yi da baƙauye. Ina fatar kun fahimta. To sai waƙala, sai mutumin nan ya ce, ya Muhammad, akhbirni anil islam, ba ni labari game da musulunci, wai menene musuluncin nan da ka zo da shi? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Suwa na wai? Eh? Mata ne? Maza wawaye ko? Maza wawaye. To yana yake? Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, al-islamu, musulunci, an tashhada Allah ilaha illallah, shine ka tabbatar da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma ka tabbatar da cewa Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kaga shishike ɗaya na musulunci kenan. Wato qimar sala, sannan ka tsayar da sallah, biyu kenan. Watutiz zakka, ka bayar da zakka, uku. Wata suma ramadana, sannan ka azumci watan ramadana. Wata hujjal baita, sannan ka ziyarci ɗakin Allah, in istata ilaihi sabila, in ka samu tafarki zuwa gare shi, in ka samu dama, in Allah ya baka tafarki, ga kuɗi masu kai ka Makka, sannan ga lafiya, ga hanya lafiya lau ita ma. Kaga sai annabi ya karanta da shi abin da an musulunci. To waɗannan abubuwan guda biyar da annabi ya mai bayani su ake kira shika-shikan musulunci. Shika-shikan musulunci guda nawa ne? Guda biyar. Madalla. Kana iya cewa kalmar shahada, la ilaha illa Muhammadur rasulullah, ita ake kira kalmatu shahada, kalmar shahada ko kalmatu tauhid. Sannan tsayar da sallah, bayar da zakka, azumin ramalana, sannan da hajjin ɗakin Allah ga wanda Allah ya ba iko. An ba shi amsa ko? Ƙala, sai baƙun nan ya ce, sadaqata, kai gaskiya. Fa'ajibna lahu. Umar dan Khattabi marwayacin hadisin, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce sai mun kai mamakin wannan mutumin, yas'aluhu, yana tambayar manzon Allah, ya saddiqu, kuma yana gaskanta shi. Ya nuna kenan ya sani. Tambaya kai an ka baka amsa, me ya kamata ka ce? Madalla, nagode, Allah ya saka da alheri. Sai ka ce sadaqata. Alamar me kenan? Ashe ya nuna shi mai tambaya ya sani. To tambayar me yake yi? Ashe ba yana tambayar don kansa ba, yana tambaya ne saboda su Umar da anna halarci su ake son a karantar suwa. Ina fatar kun fahimta. Ƙala, sai mutumin ya ce, fa aka birni anil iman. To manzon Allah, sai tambaya ta biyu. Don haka in dai kai malami ne ana ma tambayo, dole sai ka yi hankuri, musamman zamanin waya. Mutum zai bugo maka, in ya bugo sai ya ce, Bello ya bane? Sai ya ce eh, ni ne. Da Allah tambaya gare ni. In ce to bismillah, amma ban da kare da zan kashe sai ka bugo. Tambaya gare shi amma bai da credit ga wayarsa, don haka zai kashe ni da za amsa mai tambaya, ni adda haƙe in buga mai, sai ya min tambaya kuma in bashi amsa. To in yayi karo da na kware bisa kai sai in buga mai, in yayi karo in ya kashe sai ya taba turai. Tunda ka san kowane ɗan adam yana da lokacin nishaɗi da lokacin da baya cikin nishaɗi. Sai mutum ya ce, fa aka birni anil imani. To manzon ka bani labari game da imani. Shi ko imani menene shi? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, imani an tu'mina billahi, shine kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, Wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da kuma ranar lahira cewa gaskiya ce. Wa tumina bil qadar, sannan kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, ta alkhairi da ta sharri. Kasancewa duka ba mai kawo su illa Allah. Waɗannan kaga su ko guda nawa? Guda shidda. Su ne arkanul imani, rukunan imani. Rukunan musulunci guda biyar ne, rukunan imani guda shidda: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littafan Allah, imani da manzannin Allah, imani da ranar lahira, sannan imani da ƙaddara, da ta alkhairi da ta shari. Wannan su ne rukunan imani. Faƙala, annabi na faɗa mishi wannan, sai baƙon ya ce sadaqta, ka yi gaskiya, ka faɗi gaskiya, sadaqata. Ya nuna ya sani kenan. Ƙala, to sai tambaya ta uku, ka yi hankuri fa. Don ya zan tirenin ga malamai, kada ka yi hushi. Baƙo ya zo ma from nowhere yana da tambayoyi, yana yiwa da garinsu ya ji ƙasar ɗinka, yana yiwa ma kila tambayoyin da an gare shi dangane da abin da ya ji ka faɗi ne cikin ƙasar ɗinka. In ka ce ba za ka amsa mai ba, ka yi adalci ba. Shi yasa nake ganin ni kan ban ga daidan malaman addini suna rufe wayoyinsu ba, ban ga daidan haka nan ba. Wasu na yi saboda babbaƙun maganganu da zagin da aka yi musu. Zagi ina yaka laƙe ma? In akwai wanda ma a cikin takaici kamar wanda ya zage ka ga waya. In mutum ya bugo yanzu, misali mutum ya bugo, Bello ya bune, in ce, ya ce jakka zaka zaka wajiya, ni ɗaya ni jiya. To me bakin cikin da ya ɗebe? Sannan wannan zagin da ya min ina yaka liƙe min? Ni ga gani na gaskiya ba daidai ba ne malamai suna rufe wayoyinsu. Kayi wa'azi, wa'azin an ɗauka a ƙasar an watsa, gashi nan ga YouTube, gashi nan ga Facebook, gashi nan ga social media, ko ina wani ya saurara. Kila wani hadisi ka kawo, shi kuma yana riƙe da wata magana da ya karanta cikin risala. Shi risala ya sani, sai ya ji kayi magana saɓanin abin da ya karanta cikin risala. Don Allah baka sa mai tunani ba, sai ya bugu wayar ka don ya yi ma tambaya, ka ƙara mai bayanin abin da ka ce, sai ya ji wayar ka rufe. Kayi mai adalci? Ba kai adalci ba. Don haka yana kira ga mallamai su yi hankuri su buɗe wayoyin, kan ku damu da masu zagi. Zagi baya karo baya lolo. Don inda zagi na aibanta mutum da yanzu na mutu. Don ƙasar gani mutum guda nika cire mahula wanda an ka zaga, na yadda zagin da an kai mai yafi nawa. Shi an Malam Abubakar Gumi, amma in bancin shi ban san wanda an kawa zagi da kaskanci irin wanda an kai min ba. Amma me duk zage-zage ina suke? Dibi jiki na gani akwai tambo na zagi. Don ka bi ranar zagin ka. In ka zage ni, discretion ne Allah ya bani, ko in rama ko in ƙyale ka. Kuma kowa a ƙasa ga ya san ina iya ramawa, ko ba ni iya ramawa? Kowa a Najeriya ya san in an zagi Bello yana iya ramawa. Wasu lokutan kuma ina ramawa din, wasu lokutan kuma sai in share. Ai ba faɗuwa bace. Wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Sai Allah ya ce wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina. Wasbir wa ma sabruka illa billahi. Wala tahzan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkuruna. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Haka discretion ne. In an yi min ina da dama, Allah ya bani dama in rama. In na rama daidai wa da an kai mini, ban yi laifi ba wurin Allah. Sannan kuma ina da dama kuma in ƙyale. In na ƙyale, Allah ya ce yafi zama alkhairi. Ina fatar kun fahimta. Don haka ina kira ga kowane mallami ya bar waya ta buɗe. Sai dai ku kuma mutane masu bugawa kuna wa malamai tambayoyi, ku ji tsoron Allah. Ka buga ka zagi malami ba daidai ba ne. Ko ka yi mai bakar magana ba daidai ba ne. Sannan kuma ku rinka lura da cewa malaman nan mutane ne fa, ba mala'iku ba ne, ba computers ba ne. Mutane ne masu rayuwa. A ce ƙarfe 2 na dare za ka buga malami kai mai tambaya. Kuma matsalar da ba cikin daren nan ta faru ba, ana iya barin ta har gobe da safe. Tsakanin da Allah baka yi adalci ba, kiran malami ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare. Ba daidai ba ne. Ko ba su bacci malamai? Suna bacci. Sannan ko ba su yi bacci ba, wannan lokaci ne da ya kamata su shagala da bautar ubangijinsu. Irin da rana ya kamata a buga musu. Sannan kowane malami, ai in dai malami ne, yana da lokacin da yake gabatar da darasi. Yanzu kamar lokacin nan in ka bugo sau 100 baka samu, kaga na rufe waya, darasi nake yi. To ya kamata a yi la'akari yaushe malamin nan ke yin darasi, kuma kan mu yi interrupting din darasin. To mutane babu ruwansu da wannan.
Ina jin yana cikin ma abin da ya sa malaman ke rufe wayar. Amma ni in ka bugo ka ji waya ta rufe, to karantarwa ne kai. Kuma shi ma karantarwa na wa'azi. Amma in don karatun zaure duk buɗe nika barinta. In ka bugo ba ni ɗauka, amma dai da na ƙare zan buga ma in ji lafiya. In kana da magana yi. Akwai wani ya bugo min, "Bello Yabo ne?" Nace, "Ka ci kaza kaza ta ubanka." Nace, "Na gode. Ka ci kaza kaza ta uwarka." Nace, "Na gode. Allah ya tsine maka albarka." Nace, "Na gode. Allah ya kaskanta ka, Allah shi ma kaza." Yayi ta yi. Sai na hita batunai. "Hello," nace, "Ina jin ka ai." Ban kashe ba. Yayi ya faɗi abin da yake son faɗi ya kashe, dole duk ƙyale shi. To da mi za ta liƙe min? Eh? Ba ta liƙe min da komi. Sannan wajja in ba yanzu na faɗa muku kun ko san yayi. Ai duk wanda ya bugo ya zage mutum ga waya bai ɗebe takaici ba. Don ba wanda ya ji illa kai. To Allah ya shirya da mu. To, faƙala sadaqata, da annabi ya faɗa mai rukunnan imani ko menene imani ga sunan guda shidda. Faƙala sadaqata, sai shi baƙon ya ce kayi gaskiya. Ƙala, sai baƙon ya ce fa akhbirni anil ihsani. Tambaya ta nawa kenan? Tambaya ta uku. Don kada ka ce tambaya ɗaya ɗaya za ka amsawa. A dole ka zauna ka yi hankuri ka saurari duk wanda adda tambaya. Sannan har ta wauta ɗin duk ba da amsa. In kana iyawa ka ba da amsa da wauta irin yadda ya yi ma. Eh? To. Ƙala ya ce fa akhbirni anil ihsan, to ba ni labari game da ihsani. Me ihsani? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al ihsan an ta'budallah, shine ka bauta ma Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, domin koda ka kasance baka ganin sa, fa innahu yaraka, shi Allah yana ganin ka. Yanzu in ka ɗauki 'yan noma, sun san inda gonar taka take. Da ka tura su su ɗaya su tai su yi noma, da ku tai tare ga kanan kana ganin su, yau sun kafi aiki tsakani da Allah. In suna ganin ka, madalla, to matsayin mu matsayin bayan Allah muke ko? Allah shine ubangijin mu, ya samu ayyuka, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi kaza, ku yi kaza. To duk da yake ba mu ganin sa, to shi yana ganin mu. To ashe kenan mu tsaya abubuwan nan da ya umarce mu, mu yi su kamar ga mu gashi. Ina fatar kun fahimta, kada ka yi kissa irin kissar da ɗan noma ke yi in mai gona baya kusa, kada ka yi irin wannan. Shi Allah yana nan kusa, ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. To Allah ya shirya da mu. Ƙala, sai mutumin ya ce fa akhbirni an sa'a, to ba ni labari game da alƙiyama. Mata taqumu, yaushe alƙiyama za ta tsaya? Tambaya ta nawa kenan? Ta huɗu. Ka bani labari game da sa'a. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mal mas'ulu anha. Al mas'ulu anha, wanda an kai ma tambaya game da sa'a, ma bai zamo bi a'lama mafi sani ba min sa'il, daga wanda ya tambaya. Nan kan da ni da kai duk ɗai. Wa an kawa tambaya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai tambayar shi wannan bakon da ya zo yana tambayoyi. To sai annabi ya ce wanda an kai ma tambaya bai fi sani ba bisa ga wanda ya mai tambaya. Ma'ana da ni da kai ga al'amarin kiyama duk ɗai, ba wanda ya san lokacin da sa'a za ta tsaya illa Allah. Wanda ya ce saura shekara kaza ƙarya yake yi, ƙarya ya kai. Tunda to sai ko in ya yadda ya fi manzon Allah ilimi. An tambayi manzon Allah game da alƙiyama ya ce bai sani ba, ko ya faɗi? Madalla. Wannan kuma don ya duk duniya wane ne malamin duniya? Manzon Allah. An tambaye shi ya ce bai sani ba. To kaiwa ka ce duk abin da an kai ma tambaya sai ka ba da amsa? Kaiwa ina ka samu wannan ilimin? Kafin manzon Allah ilimi halal. Ɗaya kenan. Na biyu, ashe ba nakasa bace a tambayi malami ya ce wallahi ban sani ba. Shi ya nuna ba malami ba ne. Abu nawa yanzu manzon Allah tambayoyi uku da ya ba da amsa, ta huɗu ya ce bai sani ba. To shi ka nuna kenan ba manzon Allah ba ne, ko ba mai ilimi ba ne, jahili ne. Ha? Don kakka ji nauyi da ka yi fatawa ba daidai ba, ka jawo ma kanka halaka, ka halaka kanka, ka halaka wanda ka wa fatawar, ce ɗaya baka sani ba. Saboda ilimi ba wanda ya gama ilimin duniya duka ya ce komi ya sani. Shi yasa har gobe ni ban fita da mamaki ba.
Mallami ya aza kujera sai a buɗe waya, gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina bugo mai akai ana tambaye, kuma yana ba da amsa. Ba guda da yake cewa ban sani ba game da wannan. Akwai ban mamaki. To dole ka samu kurakurai za su yi yawa ga fatawat. Allah ya shiryar da mu. Kaga Mallam Jafar, Allah shi mai rama, shi ya huta. Shi Mallam Jafar duk tambayoyin da aka gare ku rubuto. In kun ka rubuto ga darasin yau, to ba a ba ku amsa sai gobe. Waɗanda an ka rubuto mai yau sai a bashi ya tafi gida ya nazarin su, ya yi binciken da ya kai. Gobe in ya zo kafin a fara darasi, tambayoyin jiya za a fara ba da amsa. Kaga sai ya ba da amsa da hujja cikakka cikin natsuwa. Amma kana zaune ɗai, wanga ya jeho tambaya ka ce eh, wancan ya jeho ka ba da amsa, wancan za ka iska ma duk iya a ɗaya ne ake yi, babu wata hujja da za ka kawowa. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. To sai ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, nan kan wanda an kai ma tambaya, ni da kawwa tambaya ban fika ilimi ba. Ƙala, sai mutumin ya ce fa akhbirni an amaratiha, to in baka san lokacin da alkiyama za ta tsaya ba, to ka bani labari game da alamominta. Amaratiha ai alamatiha. Ka bani labari game da waɗanne alamomi in mun ka gane su muke sanin alkiyama ta yo kusa. Tambaya ta nawa kenan? Ta biyar. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, lalle tana da alamomi, akwai alamomi. Ta farko, an talidal amatu rabbataha, kuyanga ta haifi uwar gijiyarta, ko ta haifi uwar gijinta. Kuyanga ta haifi uwar gijinta yana cikin alamomin alkiyama. To me ma'anar kuyanga ta haifi uwar gijinta? Malamai sun yi mai wajen fassara bakwai. Wajen fassara bakwai an kai ma an talidal amatu rabbataha. Amma dai waɗanda na fi kyawu, fassarar da ta fi kyawu shine kuyangi za su yi yawa, za su yawaita, mutane su yi sadaka da kuyangin. In kana da kuyanga, kai yi sadaka da ita har ta yi ciki ta haifu, me ya matsayin wannan ɗar ta haifa? Bawa ne ko ɗa ne? Ɗa ne, bai da tsohonin bauta. In dai kuyanga da mai gidanta ta yayi amfani da ita ya maishe ta sadaka, ko kun san su sadaku ba su da rabon kwana, iyaka sadadin mai gida ka so sai ya kira su ɗakinsa. To Allah ya kaddarta yi ciki tare da mai gida ta haifi ɗa, wannan ɗa ɗa ne ba bawa ba ne, bai da tsoho ne na bauta. Ina fatar kun fahimta. To kuyangi za su yi yawa, sarakuna su yi sadaku da su yi sadaka da kuyangi har su haifan masarakunan. Ɗan da kuyanga ta haifa da basarake mai gidanta, me ya matsayin ɗan nan? Kaga ɗa ne, matsayi ne guda da ubanai. Don haka yanzu ta haifi ubangijinta. Domin matsayi ga nasaba, nasaba ana biyar uba ne. Kaga matsayin uba matsayin ɗa. Wannan ita ce fassarar da jumhurin malamai sun kai. Fassara ta biyu kuma, wadda ita ma an kyautata ta, sun ka ce an talidal amatu rabbataha, kuyangi za su yi yawa, za su yawaita, mutane su yi sadaka da su. Duk wanda ya sadaka da kuyangarsa har ta haihu, yanzu kuyangar ta zama me kenan? Ta zama ummul walad, ta zama uwar ɗa. Ummul walad. Uwar ɗa kuma ga shari'a baya halatta a sayar da ita. Kuyangarka da ka sadaka kun ka haihu tare da ita, ko da ɓarin ciki ne, in dai an tabbatar da kai ta haihu, ko da ɓarin ciki ne, ɗan bai zo da rai ba, da bakin lokacin ta haife shi balle ya zo da rai, to ta zama ummul walad. Hukuncin ummul walad, uwar ɗa, shine ba a iya sayar da ita, ba a iya bayar da ita kyauta. Ayyuka na wahala da ake sa kuyangi, ita duk ta wuce wannan mataki, ba a sa ta. Mai gida, shi mai gidan nata ba zai iya bashe ta wani wuri ta yi aiki a biya shi jinga ba, kamar yadda yake yi ma sauran bayi. Za ta jira, da zaran ya mutu shikenan ta zama ɗiya. Muna tare? To saboda jahilci na mutane, kuyangi za su yawaita, kuma masu su su yi amfani da su, su haifan musu, kaga ta zama ummul walad. Amma kuma daga baya saboda jahilci ba su san shari'a ba, su masu kuyangin sai su sayar da su.
Yaron nan da ta haifar ma mai gida ya girma ya zan abin ƙwarai, kila wata rana a sa ita wannan mahaifiyarsa kasuwa sai ya je ya sawo ta. Yana cikin fassarar da an kai ma an talidal amatu rabbataha. Yanzu ya sawo ta, ta zan me? Ta zan kuyangarsa. Duk da yake ga shari'a mutum na mallakan makusancinsa, to makusancin ya zama ɗa. Amma dai yanzu da ya sawo ta ba shine mai gidanta ba, kaga shine mai gida. Yana cikin fassarar da an kai ma an talidal amatu rabbataha. Sai ta uku, ita ma malamai sun kyautata wannan fassarar. Fassara ta uku ta an talidal amatu rabbataha, al'amari zai lalace, halayen mutane ya lalace, ya zan ba ɗiya ya kamata su yi gudun zukatan iyayensu ba. To saboda lalacewa halayen mutane, yau iyaye suke gudun zukatan ɗiya. Don haka sai ka iskan ma yaro yana ta'ammuli da mahaifiyarsa kamar yadda mutum ke ta'ammuli da kuyangarsa. Ba ana nan ya sadu da ita ba. Yadda kake iya kiran kuyangarka ka yi mata faɗa, ka yi mata tsawa, ka zarge ta, wata rana ma ka zage ta, ka sa ta aiki na wahala. To haka saboda lalacewa halayen mutane, can ƙarshe lokacin da abin zai faru, haka ɗiya za su rinƙa iyayensu. Kaga sai iyayen nasu koma kamar su ne bayi, su ko ɗiyan su ne kamar masu gidajensu. To duk wannan yana daga cikin fassarar da an kai ma an talidal amatu rabbata, amma dai fassara ta farko ta fi kyawu. Muna tare? To an talidal amatu rabbataha, kuyanga ta haifi uwar gijiyarta, yana daga cikin alamomin alkiyama. Na biyu, wa anta hufata, kuma za ka ga alhufata marasa takalma, biya futa da wanda ko takalmi baya da saboda tsiya, saboda talauci, silifas waɗannan sun gagare shi. An taral hufata, za ka ga marasa takalma, al'urata marasa tufafi. In an ka ce marasa tufafi, ba yana tafiya tsirara ba, amma tufafin dai ga sunan kaɗan sun kaɗara babu, sun yayyage, yayi dashi nan, yayi faci nan, yayi faci nan. Al'urata marasa tufafi, al'ala talakawa, al'ala bi ma'ana alfuqara, talakawa, ri'a asha'i masu kiwon bisashe. Bisashen ba nasu ba fa, ga kiyo suke yi ana biyan su. Muna tare? To zaka ga irin su ya tadawaluna fil bunyan, abin ya juya, yanzu suke gasa ta gina dogayen ginoni, dogayen benaye. Ya tadawaluna suna tsawaita fil bunyan ga ginoni. Yanzu in ka tafi Sama Road, duk mutanen da a Sama Road mafi yawansu masu gidajen nan wanda ka san Abuja ko na Sama Road, in ka bincika wasu su uwayensu wani uba ne ya mutu ko jaki bai taɓa mallaka ba. Da yawansu 'ya'yan talakawa ne, amma yau su ne Sama Road sun yi manya-manyan gidaje. Ban ce duka ba, da yawansu ni ce. Kuma ba ambaci sunan kowa balle a ce ya zagi wani ko? In ka ce wani kai ka ambace shi. Eh? Haka in ka tafi Abuja, manya-manyan nan goma-gomman nan, honorable honorable da sauransu, su His Excellency da sauran manya dai na Abuja, duk in ka tsare mutum ka tambaya ubanka yake, yana faɗa ma wallahi uba ne mugun talaka ne. Amma yau gashi yau suke juyar da Najeriya. To yana daga cikin ashiratus sa'a. Ina fatar kun fahimta. Shine wa anta hufata, zaka ga marasa takalma, al'urata marasa tufafi, al'ala talakawa, ri'a asha'i masu ga kiyon bisashe, ya taɗawaluna fil bunyan, al'amari ya canza, suke tsawaita ga ginoni. In kaga upstairs upstairs, hawa 6, hawa 12, in an ka faɗa ma wanda ke gina hawa 12 nan, uba ne har ya mutu ko keke bai taɓa yi ba. To kaga wannan yana daga ciki. Zaka iskan ma abin yayi tana upside down, manya sun koma talaka, talaka sun koma su ne manya, suna gine-gine. To shine wannan ya tadawuluna fil bunyan, shine mahallin shahidin karatunmu. Ashe yawan gine-gine musamman ga talakawa alama ce ta me? Alama ce ta alƙiyama ta yo kusa. Ashe kenan yawan gine-gine yana nuna mana ba alkhairi ba ne. Ina fatar kun fahimta. Ƙala sai ya ce, wane ne adda wannan ƙalat? Marwayacin hadisin shi Sayyidina Umar dan Khattabi.
Umar ɗan Khattabi ya ce thumman dalaka, sai dai mutumin kawai ya tashi, ko assalamu alaikum babu, kuma ya sa kai sai yayi tafiyarsa. Falabithtu maliyan, Umar ya ce ni zauna nan tare da manzon Allah tsawon zamani, ai waqatan dawilan shine maliyan. Thumma qala, sannan can bayan an daɗe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min ya Umar, ya kai Umar, a tadari mana sa'il, ka san ko wane ne mai tambayar nan, wannan da ya zo ya nemi da ka san ko wane ne? Qultu, nace Allahu wa rasuluhu a'lam, da Allah da manzonsa su ne mafi sani. Qala, sai ya ce fa innahu Jibril, mala'ika Jibrilu ne, atakum, ya zo muku, yu'allimukum dinakum, don ya karantar da ku addinin. Kaga ashe Jibrilu ne ya zo, sai yayi ɓadda sawu, yayi camouflage, ya zo suran mutum. Kaga wannan ya nuna ashe mala'iku gaskiya ne, don Jibrilu ɗaya ne da cikin mala'iku. Sannan mala'iku halitta ne na Ubangiji, Allah ya ba suna iya canzawa, suna iya kowace irin sura suke so. Kaga yanzu mala'ika Jibrilu bai zo sura ce ta mala'ika ba, sai zo suran mutum. Aisha ta faɗi, ta ce da yawa Jibrilu ke zo manzon Allah surar wani sahabi da ake kira Dihiyatul Kalbi. Wani sahabi surar in ya zo yana magana da manzon Allah sai ya ɗauka Dihiya ne, sai manzon Allah ya ƙare sai ya ce mai mala'ika Jibrilu ne. Kaga ashe suna wannan ɓadda sawu. To sai ya ɓadda sai ya zo sura ta mutum. Inda ya zo da sura ta irin wanda ya bayyana ga manzon Allah farkon al'amari da fifike 600 ba, har Umar din bai tsayi. Sun ga halittar da ba taɓa gani ba. Kaga na biyu ko? Sannan na uku, malamai sun kace wannan tana daga cikin hanyoyi masu kyawu na karantarwa. Yanzu waɗanda abubuwa ya kamata a ce kowa ya san su, to amma wasu da cikin musulmi ba su san su ba. To wace hanya yanzu da Jibrilu ya zo, da Jibrilu da manzon Allah wa sahabbai sun kafi sani? Sun fi sanin manzon Allah. Wa sun kafi aminta da shi? Sun fi aminta da manzon Allah matsayinsa na malaminsu. To da Jibrilu ya zo ya ce musu musulunci kaza ne ma, a sai ya biyo bari ya tai inda wanda sun fi ganin girma ne, sun fi sabo da shi, sun shaƙu da shi. Kamar yanzu mutum ya zo masallacin nan ya ga ana wani abu wanda ya saba ma shari'a, maimakon ya tashi ya nasiha sai ya zo ya iska min, ba ni ne babban limami ba na masallacin, sai ya bari sai an taru, sai ya ce akramaka Allah ina da tambaya. Kaga nan kowa sauraren sa zai yi. Malam sai abin nan da ya ga ana yi masallacin da wanda bai, sai ya ce akramaka Allah me a hukuncin abu kaza, sai ya ce bai da kyau. Sai ya ce to alhamdulillah. Ba sai ya ce to ku kun ji baya da kyau ba, a'a ya gama nashi aiki. Masu yi in dai na Allah ne kaga sun jiya yanzu ga malamin su cewa abin nan baya da kyau. Can da wuri in suna yi ne akan rashin sani, to yanzu sun sani, shikenan sai a bari. Yana daga cikin hanyoyi masu kyawu na karantarwa. Ina fatar kun fahimta. In ga magana amma ga wani kasan da za ta fito ga baki ne an fi saurare ne, to da ka zo ka taddan mutane a yi ta yamuci da kai, don Allah ya kama babban malami wanda ake ganin girma, sai ka faɗa mai in ya so shi wa mutane nasiha, ko ka bari sai an taru waɗanda ke yin laifin sai ka zo inda malamin ka yi tambaya, amma kanka ce wane ya yi, zai zancin fuska gare shi. Iyaka yi tambayar ka in a general term, a karama kalla me a hukuncin abu kaza, sai ya ce ga hukunci, shikenan ka da saƙo. Ta yi ko ba ta yi ba? Madalla. To kaga wannan yana cikin wannan hadisi dai mun yi shi munasabobi da yawa. Tun ga arba'una hadis mun kai wannan hadisin ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci, yana karantar da abubuwa da yawa. Kaga yana karantar da cewa Jibril mala'iku gaskiya ne, don ga Jibrilu nan ɗaya ne da cikin mala'iku. Sannan kuma Allah ya ba su iko suna iya canza kama. Ba wa ganin wani Allah ya turo mai mala'iku, wasu mutane da Allah ya ta hijirabta su, da kuturu da makaho da mai sanko. Sai kowannensu sai wani mala'ika ya zo surar makahon nan, ya zo surar kuturu, ya zo surar mai sanko. Kaga ai mala'ika ne, don haka suna iya canza kama komi. Sannan in kana da wani abu da kake son ka karantar da al'umma, to samu malamin da an kafi ganin girma ne bisa gare ka, sai ka nakalta mai koko ka bari sai an taru kai mai tambayar, shikenan sako ya isa. Da dai sauran abubuwan da wannan hadisin yake ke karantarwa. Ya karantar da musulunci, ya karantar da imani, sannan ya karantar da ihsani. Sannan alƙiyama ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da an malamin duniya, Allah ke karantar da shi ko ya karantar da duniya, to bai san lokacin da alƙiyama za ta tsayi ba. Don haka duk wani tsoho ya zo ya ce ga Duniya sauran shekarar ta kaza, muna ce kai, kama mana baki ko musa icin buge ma baki. Eh? Ka gani. Amma kuma duk da yake ba a san lokacin da alkiyama za ta tsayi ba, tana da alamomi. Waɗannan da ya kawo nan wasu ne da cikin kwanaki ai na yi bayani game da alamomin alkiyama ko? Sai da mun kai sama da wata guda, sati duk sai na kawo bayanin alkiyama, alamomin alkiyama. To Allah ya sa mu cika da imani. Sai ya ce rawahul Bukhari wa Muslim wa gairuhuma, da Imamul Bukhari da Imamu Muslim da wasu sun karbu. Kaga hadisi mu hadisi ne sahihi. Inda mahallin shahidin mu yake, dama muna cikin babin tsoratarwa daga gina saman buƙata. To kaga annabi ya sa kaga talakawa suna dogayen ginoni cikin ashratus sa'a. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirye da mu. Sai hadisi na gaba cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saluni, fahabu an yas'aluhu. Faja'a rajulun fajalasa inda rukubatayhi. Faqala, ya Rasulullah, mal islam? Qal, la tushriku billahi shay'an, wa tuqimus sala, wa tutiz zaka, wa tasumu ramadana. Qala, sadaqata. Qala, ya Rasulullah, mal iman? Qala, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kitabihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'thil akhir wa tu'mina bil qadri kullihi. Qala, sadaqata. Qala, ya Rasulullah, mal ihsan? Qala, an takhshallaha ka'annaka tarahu, fa innaka illa takun tarahu fa innahu yaraka. Qala, sadaqata. Qala, ya Rasulullah, mata taqumu sa'a? Qal, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wa sa'uhaddithuka an ashratiha. Idza ra'aita al-mar'ata talidu rabbaha fadhaka min ashratiha. Wa idza ra'aita al-hufata al-urata as-summa al-bukma mamlukal ardi fadhaka min ashratiha. Wa idza ra'aita ri'a al-buhumi yatadawaluna fil bunyan fadhaka min ashratiha. Ila akhir al-hadith. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu. Wa hadha al-hadith lahu dalalatun kathira wa lam nadhkurhu illa fi hadha al-makan hasba ma ittafaqa fil imla'i. Yace wannan shi kuma an karɓo shi daga Abu Huraira, na ɗazu daga Umar ɗan Khattabi ko? Wannan shi kuma daga Abu Huraira, amma duk kissa ɗaya ce. Ƙala, Abu Huraira ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ce, saluni, ku tambaye ni, duk wanda ada tambaya bismillah. Kaji malamin ƙwarai, ba a tambaye ka yi zuciya ba. Ka san baka ni na ba. Eh, an tambaye ka abin da sai ka ce ban sawan gaba, ayi wata. Shikenan, a ta inda wani mallami wanda ya sani a tambaye shi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Eh? Manzon Allah ya ce ku tambaye ni, ya buɗe fage ko ku tambaye ni. Fahabu an yas'alu, Abu Hurairah ce sai sun kaji tsoron tambayarsa. Faja'a rajulun, kawai sai ga wani mutum ya zo, fajalasa inda rukubatai, ya zauna nan gunguyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, mal islam? Kaga lokacin su nace muku sharri bai yawa ba. Yanzu in kun ka babbako yana gwamutsa shugaba, yana yiwa kila hayar kila ne ya zo ne ya kashe shi. Eh? Daga cikin ma ɓannatocin da ake yi, mutum ne zai zo wa kana ɗaukar daga kai sai shi ka magana, ashe ya yi rikodin. Kun bai faɗa ma yana rikodin ba, sai ya tura ma duniya. Kun bai faɗa maka ba. Sai ka ji ka ɗaya ga ka can kana yawo cikin duniya, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce. Ashe da mutumin banza ne ka yi magana. Tsakaninku da Allah, ka bugo ma mutum baka faɗa mai za ka yi rikodin, ka yi rikodin ka tura ma duniya, an ci amana ko an yi daidai? A cin amana ne. Cin amana ne. To Allah ya shirya da mu. To ina yake? Faƙala, sai mutumin ya ce, ya Rasulallah, mal islam, meye musulunci? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, musulunci la tushriku billahi shay'an, shine kakka hada komi da Allah. La ilaha illallah kenan. Wa tuqimus sala, ka tsayar da sallah, wa tutiz zakata, ka bayar da zakka, wa tasumu ramadana, ka azumci ramadana. Kaga nan bai kawo, bai ƙara da hajji ba. Don shi hajji sai in ka samu iko. Ƙala, sai mutum ya ce, sadaqata, kayi gaskiya. Ƙala, sai mutum ya ce, ya Rasulullah, mal imanu, to me imani? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, imani an tumina billahi, shine kai imani da Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, Wa kitabihi, da littafinsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa tumina bil ba'th al akhir, sannan kai imani da tayarwa ta ƙarshe, tayarwa ranar lahira. Wa tumina bil qadari kulli, kuma kai imani da ƙaddara dukkanta. Tunda ƙaddara ba guda bace, nau'i nawa ce? Biyu, da ta alkhairi da ta sharri, dukka yadda ba mai kawo su illa Allah. Ƙala, sai mutumin ya ce sadakata, kayi gaskiya. Ƙala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, mal ihsan, to menene ihsani? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihsani, kyautatawa, shine an takshallaha, ka tsoraci Allah, ka ji tsoron Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Fa innaka, domin kai, illa takun tara, koda ka zamo baka ganin sa, fa innahu yaraka, shi fa Allah yana ganin ka. Don haka duk abin da za ka yi, ka yi ba tare da kissa ba. Ƙala sadakata, sai mutum ya ce kayi gaskiya. Ƙala, sai ya ce ya Rasulallah, mata taqumu sa'a, yaushe alƙiyama za ta tsaya? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ulu anha, wanda an kai ma tambaya game da ita bai kasance bi a'lama, mafi ilimi ba, min sa'il, daga wanda ya tambayar. Wa sa'uhaddithuka an ashratiha, amma da sannu zan baka labari game da alamominta. Asharat da amarat duka suna da ma'anar alamat. Wa sa'uhaddithuka an ashratiha, da sannu zan baka labari game da alamominta waɗanda ɗan an gansu to a kimtsa, kowa ya kimtsa, ta yi kusa. Na farko, idza ra'aita al-mar'ata, kaga ga waccan riwaya ta sayyidina hadisin Umar ya ce idza ra'aita al-amata, nan ko al-mar'ata alal idlaqi. Idza ra'aita al-mar'ata, idan ka ga mace, talidu rabbaha, tana haifuwar ubangijinta, fa zaka min ashratiha, wannan yana cikin alamominta. Kaga ba sai kuyanga ba, wancan ya ce kuyanga, wanga kuma ya ce almar'a, da kuyanga da ɗiyar. In ka ga mace tana haifuwar ubangijinta, to yana daga cikin ashiraɗin sa'a. Yaya mace za ta haihuwar ubangijinta? Ɗa ya koma shine kamar mai gida ga mace, uwa ta ta koma kamar boya ta, ya yi mata tsawa, ya sa ta aiki, ya daka, ya yi mata faɗa, ya yi mi. Kaga abu ya lalace ko? Wa idza ra'aita al-hufata, haka in ka ga marasa takalmi saboda tsiya, daidai da slippers ba su iya sawa saboda tsiya. In ka ga marasa takalma, al'urata, marasa tufafi, as-summa, kurame, albukuma, bebaye, ko magana ba su iya yi, in ka yi ba su fahimta saboda ƙauyanci. Kaga mutanen ƙauye kenan ko, ga talauci ga ƙauyanci. Eh, to in ka gane sun koma mulukal ardi, sun dawo su adda mulki ga ƙasa, su ne manyan ƙasa, to fa zaka min ashratiha, wannan shi ma yana da cikin alamominta. In ka tara manyan mutane yau da jihar ku da Najeriya gaba ɗai da localitin ku, waɗanda an manya, zaka iska mu duk ƴaƴan talakawa ne, da yawan su ƴaƴan talakawa ne. Eh, to kaga mulki ya koma ga ƴaƴan talakawa yana daga cikin alamomin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza ra'aita, haka in kaga ri'a al-buhumi, makiyaya dabbobi, al-buhum jam'i ne na bahima. Wa idza ra'aita ri'a al-buhumi, in kaga makiyaya bisashe, ƙananan bisashe, yatadawaluna fil bunyan, suna tsawaitawa ga ginoni, ana gina dogayen benaye, fa zaka min ashratiha, shi ma wannan yana cikin alamominta. Inda duk kaga wani babban gida, zo ka tambaya wake gina tai, zaka iskan ma ba dan dan sarkin musulmi na ba, dan dan wani ba, dan dan wani mugun maciyaci na, uba ne kila ko har ya mutu ko jaki bai taɓa yi ba saboda tsaya. Amma yau ga ɗane shi ke gina benaye, ya gina bene na, ya gina can, ya gina can, ya tai Abuja ya gina, ya tai ina ya gina, ya tai ina ya gina. Yana cikin alamomin alkiyama. Duk waɗannan sun faru ko akwai wanda bai faru ba? Duka sun faru. Alhadith ila akhir alhadith, har zuwa ƙarshen hadisin dai. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun karwaito shi, wal lafzu law, lafazin na Muslim ne. Wa hadha al-hadith, Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala ya ce wannan hadisin lahu dilalatun kathira, yana da abubuwan da ake kafa dalili da shi masu yawa. Ana iya yana zama dalili ga abubuwa masu yawa. Walam nadhkuru, amma ba mu ambace shi ba, illa fi hadha al-makan, sai a wannan wurin kawai. Duk babubbukan da mun kai tun farkon littafin zuwa yau bai taba kawo wannan hadisin ba sai nan. Alhali ana kafa dalili da shi ga abubuwa masu yawa.
Hasba mattafaqa fil imla, gwargwadon abin da ya dace ga shiftar da ni. Allah bai bani iko duk abubuwan da ya kamata a kawo hujja da shi. Ai kaga babin sallah ana iya kawo shi ko? Don an sa sallah cikin rukunin imani. Babin zakka, babin azumi, babin hajji, kaza duk ga sunan dai. Duk ya kamata a kawo shi, amma ban kawo shi ba sai wannan wurin. Gwargwadon abin da shifta ke yadda ce da shifta. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kharaja yawman wa nahnu ma'ahu. An karɓi wannan hadisin daga Anas dan Malik, yadda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kharaja, ya fita daga gida, yawman, wata rana, wa nahnu ma'ahu. Anas ya ce mu kuma muna tare da shi, mu ne yan rakiya. To don Allah ina tambayar ka, wace alfarma Allah zai wa Anas kamar Anas ya zamo cikin yan rakiyar manzon Allah? Amma wani tukururu ke zuwa ya zagi Anas, ya ce ma Anas maƙaryaci, ai maƙaryaci ne, shi an mai gaskiya, kuma bai zage shi ba, wai bai yi zagi ba, eh bai zagi ba. Yanzu an ka ce ma ubanka maƙaryaci, ba a zage ka ba. Haba, ba ma masu zage-zagen addaban mamaki, masu kariyarsu. Ƙarya ce, ba su zagi manzon Allah ba, su zagi sahabbai ba, wanke suna suka yi. Kana wanke abin da bai datti ba, kana wanke abin da babu. To Allah ya shirya da mu. Anas ya ce wata rana manzon Allah ya fita, wa nahnu ma'ahu, mu kuma muna tare da shi. Fara'a qubbatan, sai ya ga wata qubba. Me qubba? Eh, me qubba? Tanti? A'a, qubba. To, an kai masallaci, ba ku ga wani kudandami da ake can sama ba? To wannan shine qubba. Ina kawa qubba da zati, kace ina wa zati amma ban wa qubba. Don qubba ba Allah bace. To manzo muna tare da manzon Allah, fara qubbatan, sai ya ga wata qubba, ma'ana mushrifatan, wadda an ka ɗaukaka, wani yayi bene can saman bene yayi qubba. Wadan kudandamin nan da ake saman gina. Albina'ul mustadir. To shine qubba. Mushrifa madaukakiya, ma'ana yayi bene kuma can saman bene yayi qubba. Faqala, sai manzon Allah ya ce ma hadi, menene wannan qubbar? Qala ashabu, sai sahabban da attare da manzon Allah sun kace hadhihi li fulanin, wannan ai tawani ce. Sai an ka ambaci wani sahabi daga cikin sahabbai ne, wani dan Madina, rajulun min al-ansar, wani mutum ne da cikin mutanen Madina, ya musulunta. Fasakata, sai annabi yayi shiru bai ce komi ba. Wa hamala hafi nafsi, amma ya ɗauki abin cikin zuciya tai. Dama sun ya kai sai ya haɗu da mutumin ya yi mai nasiha. Me haɗa ka da yin wannan abin ga wanda anytime kana iya mutuwa. Hatta idza jaa sahibuha, sai da mai wannan kubbar ya zo, hatta idza jaa sahibuha rasulullahi, sai da mai kubban nan ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sallama alaihi, yawa annabi sallama fi nasu, cikin mutane. Fa arada anhu, sai annabi ya kawo da kai ne gare shi. Subhanallahi. Sana'a zalika miraran, ya aikata hakan ga shudi da yawa. Inda duk yawa annabi sallama, annabi ya kawo da kansa. In ya juya wa annabi sallama, annabi ya kawo da kansa. Hatta Arafa rajulul gadaba fi, sai da mutumin ya gano hushi tare da manzon Allah. Manzon Allah ya yi hushi. Wal irada anhu, da kuma kau da kai gare shi. Fasha ka zalika ila asabi, sai ya kai ƙarar wannan kau da kai da annabi yayi mai da ƙyan amsa mai tambaya da hushin da yayi da shi, sai ya kai ƙara inda sahabban manzon Allah. Bane ya ci ni, me ya faru? Nazo nawa manzon Allah sallama ba wanda ya saba yamin ba, ya kau da kai. Na yi masa ya ƙi amsa min sallama kuma ya kau da kai. Faƙala, sai ya ce, shi mutumin ya ce, wallahi inni la unkiru rasulullahi, wallahi ni na musanta irin yadda manzon Allah ya min, ma'ana ban taɓa ganin ya yi min irin haka ba, don haka na musanta abin da ya yi min. Ƙalu, sai sahabbai sun kace kharaja, mun san dalili. Ka san dalilin da yasa manzon Allah ya fushi da kai? Ya ce a'a. Kharaja, wata rana manzon Allah ya fita, fara a kubbata ka, sai ya ga kubban nan, benen nan da kai da kubbar da kai sama. Fara fa ina yake? Sai yayi magana ya ce kubban nan ta wane ne? Mun kace taka ce. To ka ji laifinka. Faraja, a sai mutumin nan ya koma ila qubbati, zuwa ga qubbar, fa hadama har yasa an karosa ta. Kaga masu yi don Allah.
Yasa an ka rosa ta hatta sawaha bil ard, sai da ya daidaice ta da ƙasa, yasa an ka bugi gidan ma gaba ɗaya. Benin da ƙubbar da benin duka an ka buge, an ka yi levelin ɗinsu da ƙasa. Fakharija Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bai zo ya faɗa manzon Allah, manzon Allah na gyara ba. Wata rana sai manzon Allah ya fita, za ta yi min wata rana, falam yaraha, ya bi wurin sai ya zan bai ga ƙubbar ba. Ƙala ya ce, ma fa'alatul qubba, me wannan ƙubbar ta aikata, ya an ka yi? Ƙalu sun ka ce, shaka ila yana sahiba, ai mai ita ya kawo ƙara zuwa gare mu ya manzon Allah, e iradaka anu, kau da kan da kai yi gare shi. Fa akhbarna, mun ka bashi labari ga dalili, ƙubban nan ce abba ka ji daɗin ta ba. Fa hadama ha, sai ya zo ya rosa ta. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma inna kulla bina'in, lalle kowane gini, wa balun ala sahibi, musiba ne ga mai shi, illa mala, illa mala. Me ma'anar illa mala? Illa ma la budda minhu, sai ginin da babu makawa mutum yayi shi, gini na lalura. Illa ma la budda minhu, sai ginin da babu makawa. Amma duk ginin da mutum yayi na masha a kawai, to wannan musiba ne gare shi. Rawahu Abu Dawud, da Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wa Ibn Majah, da Ibn Majah, aksara minhu, ya kawo shi a taƙaice. Wa lafzuhu qala, ga yadda lafazin Ibn Majah yake nan, ya ce mara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi qubbatin, manzon Allah ya shuɗe ga wata qubba, ala babi rajulin min al-ansar, akan ƙofar gidan wani mutum da cikin mutanen Madina. Ya zo gida ne yayi wata qubba can mai tsawo. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma hadi, me labarin wannan qubbat? Qalu, sun ka ce, qubbatun bana hafula, ai qubba ce wane sahabinka ya gina ta. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, kullu ma kana hakaza, duk abin da ya kasance kamar haka, gini na masha a kawai don a nuna isa, ba na lalura ba, fa huwa wabalun ala sahibi, to shi ginin nan da an kai wanda ba na lalura ba, musiba ne akan mai shi yawmal qiyamati, ranar kiyama. Duk wani gini da za ka yi in dai ba akan lalura ba, to wannan zai zama musiba gobe kiyama. Za mu ji wacce hanya take zake musiba. Kafin mu kai, za ka ji an ce duk abin da mutum ya gina in dai ba akan lalura ba, ranar kiyama za a tilasta maka ɗauke shi ga kanka. Da gida, da gidan Ingila, da na Amerika, da na Dubai, da na Germany, da na Abuja. Kana nan Sokoto ka gina gida Abuja, ka yi Kaduna, ka yi Kano, ka yi ina, ka yi Maiduguri, duk sai an aza masu ga kai. Ya zama musiba ko bai zama ba? To shine manzo Allah ya ce kullu ma kana haka, da duk ginin da ya kasance kamar haka, an yi shi kawai don masha, don nuna isa, fa huwa wabalun, to ginin nan musiba ne Allah sahibi, ga mai shi, yawmal qiyamah, ranar kiyama. Fa balagal ansari ya zalika, sai wannan magana ta kai ga balansare mai qubba, fa wada'aha, sai ya zo ya kayar da qubbat, ai azalaha shine wada'aha, ya zo ya gusar da qubbat. Fa marra annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ba'du, bayan ya gusar da qubbat sai annabi ya shuɗe, falam ya raha, bai ga qubbat ba. Fasala anha, annabi ya ta ina qubban nan da gani kwanakin baya? Fa ukhbira, an ka bashi labari, annahu wada'aha, ai mutumin ya gusar da qubban, lamma balaga, lokacin da labarin abin da ka faɗi ya kai gare shi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, yarhamuhullahu, yarhamuhullahu, Allah shi mishi rahama, Allah shi mishi rahama, yayi daidai. Warawahu Tabarani, Imamu Tabarani ya ruwaito wannan hadisin bi isnadin jayyidin, wancan da mun ka kare hadisi ne hasanun sahihun. Kun ji ɗaya? Warawahu Tabarani bi isnadin jayyidin, Imamu Tabarani ma ya ruwaito da isnadi mai kyau, muktasara aida, amma shi ma ya zo da shi a taƙaice. Yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, marra bi baniyatin, marra bi baniyatin, manzon Allah ya shuɗe ga wani gini, qubbatin, wani irin gini ne na qubba, lirajulin min al-ansari, ta wani mutum da cikin mutanen Madina. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma hadi, me labarin wannan qubbat? Qalu, sun ka ce, qubbatun, qubba ce manzon Allah wani mutumin Madina sahabin ka ya gina. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, kullu bina'in, duk wani gini, wa ashara bi yadihi ala ra'sihi, yayi ishara da hannunsa akan kai, duk wani gini da ya wuce haka ko Akthara min hadha, wanda yafi haka yawa, to fa huwa wabalu ala sahibi, shi ginin nan musiba ne akan mai shi yawmal qiyamati, ranar kiyama. Ina fatar kun fahimta. Don haka a gina benaye benaye su tafi, wannan baya da kyau, in dai ba gidajen haya na za kai ka ba yan haya ba. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga gina sama da buƙatar ka. In gida 100 ka gina, da cikin nawa za ka kwana? Cikin guda. Kaga wayancan sun zan wastage. Sai dai inda ma sana'a kace ba da haya, ka gina ka sa yan haya, ko ka gina ka sayar. Ba wasu iyaka sana'a su ba kenan. Madalla. Amma dai in don ka gina ka aje, ai yana da gida kaza, mutum ya mutu a ce ya bar gida kaza, wannan duk annabi ya ce musiba ce ga mai shi ranar kiyama. To shi kuma wannan shi ko sahihun na ligairi. Kaga duk sun tabbata kenan ko? Qauluhu, fada te da ya ce illa mala. Me ma'ana illa mala? Ai illa ma la budda min, sai dai abin da babu makawa gare shi, gina da babu makawa sai kayi, inda zaka shiga da kai da iyalinka. To bayan kayi wannan, to koma yin wata kuma, maimakon ka gina, a tafi ka taimaka ma bayan Allah da kuɗin da za ka gina wani gida. Ina fatar kun fahimta. Mimma yasturuhu, daga abin da ke suturtar da shi, gina abin da ke suturtar da shi, min alhari, daga zafi, wal bardi, da sanyi, wasu ba'i, da zakoka, wa nahwu zalika, da makamancin wannan. Amma a ce yana a gina gida, a ce can a gina gida, a ce wannan gari a gina gida, wancan gari, a ƙasashen waje a yi gine-gine, wannan wala musiba ce kawai, in ji manzon Allah. Allah ya tsare mu. Sai mu tsaya nan ko? Madalla. Don haka wanda ya samu kuɗi, maimakon gine-ginen gidaje a ce gida 30, sai kai wani abu mai amfani. Sai ko in za ka gina su ne don ka taimaka ma bayan Allah wanda bai da wurin shiga, ka taimaka mai. Ko ka gina su ne domin sana'a, kana ginawa ne ana zuwa ana saye, ka zo ka gina wasu. Ko kuma sana'a ka ita ce ba da haya, ka gina suka sa 'yan haya. To wannan ba ka yi sauƙi kuma. Ina fatar kun fahimta. Amma in dai don ka aji gidaje kawai, a ce gida kaza ya aje, musamman gida kaza gare shi, musamman in ka mutu a ce ya bar gida kaza, to waɗannan gidajen annabi ya ce musiba ne ga mai su gobe kiyama. Allah ya tsare mu daga musiba. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.